Huzaifa, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: "As-siyamu junnatun", azumi garkuwa ce. Ita garkuwa ita ce abin da mai yaƙi yake tunkuɗawa sanda aka kawo mai sara ko suka ko duka, wato shield, wato abin da zai sa sadda aka kawo mishi sara sai ya miƙa wani kwano haka, sai a daki kwana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kwatanta azumi ga musulmi a matsayin haka. Ma'ana, azumi garkuwa ne game da zunubi, azumi garkuwa ne game da sabawa Allah, azumi garkuwa ne game da shiga wutan lahira. Ashe azumi na da daraja, jama'a. Duk abin da zai tsare ka daga saɓon Allah a nan duniya, ranar lahira ya tsare ka daga shiga wuta, wannan abin, jama'a, bai kamata a yi sakaci game da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Asiyamu junnatun", azumi garkuwa ce. Don haka fala yarfuf wala yajhal, wa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'imun marratayn. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to kaga wanda ya sami irin wannan garkuwa ta ibadar azumi, to lallai kada ya sake ya saki bakin shi ya rinka batsa. Kana azumi kana batsa, kana maganganu irin na banza, na zinace-zinace da makamantansu. Manzo Allah ya ce karkai haka. Sannan ya ce kakka rinka yin wauta, kakka rinka shashanci, kakka rinka yin rashin kan gado. Ma'ana, a same ka da natsuwa. Kaga natsuwar jiki da natsuwar baki in ta samu, za ta bayyana wa wanda ya ganka cewa lallai wannan yana cikin wata ibada ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da a ce wani zai zo ya samu mai azumi na azumi, ya ainihin neme shi da faɗa ko ya zage shi, shi mai azumin kai ya tanka mai. In ma har ya zama dole, to ya buɗe baki ya ce: "Ni azumi nake, ni azumi nake." Ma'ana, ina azumi, ina cuɗanye da ibada, don haka maganar faɗa babu, maganar ashar babu, maganar zagi babu. Idan ka ga haka za ta gagara fa, sai ka tashi sai ka bar gurin. Ina fatar mun gane, jama'a. Wannan hadisi hadisi ne ainihin sahihi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi.